Bayan da ya sha kaye a zaɓen da aka gudanar a makon da ya gabata a Najeriya, ɗan takarar jam'iyyar adawa ta PDP Alhaji Atiku Abubakar ya ayyana wani babban lauyan ƙasar Dr. Liza Ozuku San a matsayin wanda zai jagoranci tawagar lauyoyin da za su taya masa a ƙarar da yake shirin shirgawa a kotun sauraron ƙararrakin zaɓe don ƙalubalantar nasarar shugaban Muhammadu Buhari a zaɓen. Lauyoyin sun ƙudiri aniyar gabatar da neman ganin an soke zaɓen tare da gudanar da sabon zaɓe, ko kuma a bayyana Alhaji Atiku Abubakar a matsayin wanda ya lashe zaɓen da ya gabata. Alhaji Atiku Abubakar ya yi watsi da sakamakon zaɓen, inda ya yi zargin tafka magudi da amfani da sojoji da jami'an tsaro wurin firgita magoya bayansa a jihohin da yake da rinjaye da su kasa fitowa domin kaɗa ƙuri'unsu. A Najeriya, ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam ta taya shugaba Buhari murnar lashe zaɓen da ya yi tare da yin kira ga abokanan takararsa da su rungumi kaddara. Hakanan ta yi kira ga jama'a da su zauna lafiya da juna, da fatan za a gudanar da zaɓukan da ke tafe na gwamnoni da 'yan majalisun jihohi a cikin lumana. Ita ma ƙungiyar Kiristocin Najeriya ta taya shugaban murna kuma ta yi kira gare shi da ya tafi tare da kowa a gwamnatinsa da ƙara himma wurin ruɓanya ayyukan da ya ɗauko a wa'adin mulkinsa na farko. Ƙungiyar ta ce nagartar Buhari da yarda da shi ne yasa 'yan Najeriya suka sake zaɓensa a karo na biyu. Babban jami'in hulɗa da jama'a na kamfanin mai na Najeriya NNPC Mr. Ndu Ughamadu ya ce sake zaɓen shugaba Muhammadu Buhari da 'yan Najeriya suka yi zai tabbatar da bunƙasa kamfanin man na NNPC. Saboda a cewarsa, shugaba Buhari a matsayinsa na ministan man Najeriya yana ba da gagarumin goyon baya ga kamfanin man, kuma ya ba da umarnin bunƙasa matatun mai guda uku na Najeriya tare da ba da umarnin ƙaddamar da ayyukan binciken ɗanyen mai a ɓangarorin Najeriya da ke nesa da teku. Ƙungiyar Yarbawa ta OPC ta gargaɗi ƙungiyar neman 'yancin Biafra ta Inyamurai kan kai harin ɗaukar fansa akan Yarbawan da ke zaune a ƙasashen Inyamurai bisa harin da Inyamurai suka yi zargin an kai musu a garin Lagos bayan zaɓen shugaban ƙasa. Shugaban ƙungiyar OPC Razak Orogundade ya musanta zargin da Inyamuran suka yi na cewa an ci zarafinsu game da hana su kaɗa ƙuri'u a yayin zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisun tarayya da aka gudanar a makon da ya shuɗe. Shugaban na OPC ya ce ya kamata Inyamurai su zama masu ƙarfafa zaman lafiya saboda su ne ke zaune a yankunan Yarabawa suke suna gudanar da harkokin neman abincinsu ba tare da tsangwama ba. A wani matakin sulhu da 'yan adawa a ƙasar Congo, zababben shugaban ƙasar Felix Tshisekedi ya bayyana aniyarsa ta sakin dukkanin fursunonin siyasa da aka kama a ƙasar. Ana sa rai afuwar za ta bawa waɗanda aka kora daga ƙasar damar dawowa gida. Shugaban ya bayyana haka ne yayin da yake bayyana muhimman ayyukan da zai gabatar na cikarsa kwanaki 100 a karagar mulki. Jakadan ƙasar Saudiya a Majalisar Ɗinkin Duniya Dr. Abdulaziz Al-Wasil ya bayyana wa majalisar cewa Saudiya na ba da fifiko ga kare haƙƙin bil'adama da ɓangaren ilimi da samar da ayyukan yi da kiwon lafiya da kuma kare haƙƙin fursunoni da yaƙi da ta'addanci da sauran ɓangarori. Jakadan ya ce babu cin karo da juna tsakanin shari'ar musulunci da matakan kare haƙƙin bil'adama, domin musulunci ya koyar da kare haƙƙoƙin jama'a da yi musu adalci. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce sabuwar gwamnatinsa za ta ƙunshi matasa da mata don yabawa da gudunmuwar da suka bayar wajen sake zaɓensa. Shugaban ya bayyana haka ne lokacin liyafar cin abincin dare da ƙungiyoyin mata da matasa suka halarta a fadarsa da ke Abuja. Hakanan shugaban ya ce zai naɗa ƙwararru a fannin samar da tsaro da tattalin arziki da zuba jari don ciyar da Najeriya gaba.